Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da safiya, da fatan kuna lafiya. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Mun ɗau lokaci ba mu kawo muku wani ainihin topic ko kuma wani project ko kuma wani dai abin da zai ƙara da mutane ba. So insha Allahu yau dai mun taho da ainihin Jotter. Me ake nufi da Jotter? In aka ce Jotter, za ka iya kai aiki ko ɓangaren typing ko ɓangaren PDF. An riga da an yi typing takarda kuma an reprinting ɗinta ko an kai ta a PDF, sai aka rasa ya za a yi, an yi typing error, ya za a yi a cire wannan typing error, ko kuma ya za a yi a yi ainihin editing ɗin wannan takarda. Amma ina da disclaimer, ban yadda kai amfani da wannan bidiyon kai amfani yadda za ka yi wata hanyar da bata dace ba, ka ɗau wasu takardu ko ka ɗau wani abu ka yi abin da bai dace ba. Ban yadda da wannan ba, ko da ka yi ban ɗau alhakin wannan ba. Sannan mashimi, ina da muhimmiyar sanarwa cewar muna watan Ramadan, yana da kyau a ce mutane mun dage da ibadu, mun dage da salloli, mun dage da nafulfulu. So insha Allahu dai in kuka bi wa'annan ibadan za mu ji daɗi, sakamakon idan mutane suka tuna da wata shekara da ta wuce ta bayan wannan, mun yi azumi ba tare da kowa yana ganin kowa ba, wasu na a gida, wasu na a ɗaki, gashi nan dai abin dai ba daɗi, mutane sun san me nake faɗa. So kada Allah maimaita mana irin wannan azumi da muka yi na bara. So insha Allahu dai yau zan nuna muku me ya kamata ka yi. Misali nake so muku, ina da takarda kamar haka. Wannan takardar ta zan yi maka misali, ita takardar nan da nake ita na samu problem. Misali kamar wannan sunan da aka samu a nan gurin ba sunana bane ba. So ko kuma an samu an yi wani typing error a daidai nan gurin, an riga an mun typing error. So wannan typing error da aka yi mun, ko kuma a daga date ɗin ne, kwanakin misali an yi typing error. Misali nake maka, nan gurin sai aka zo aka yi typing error. So kai kuma a wannan PDF ka ga dai an ce ka kai ta a PDF, kai kuma baka sanya za ka yi kai gyara wannan harkar PDF ba. To abin da za ka yi abu ne mai sauƙi. Za ka je Play Store. Idan ka je Play Store, ina so ka je ka ɗauko application guda biyu wanda ake kira da Polish da Canva. Ita wannan Canva da kake gani ba, tana da matuƙar amfani, tana abubuwan da mutane da ba sa taɓa tunani. Wannan ita ce ake kira Canva. Idan ka ɗauko ta, sai ka zo ka ɗauko kuma Polish. Ina ce wace ce Polish? Bari muku misali da Polish. Zan muku wata ma ko kuma zan muku alama, zan kai ainihin alama ta akan ta. Wannan ita ce Polish. Idan ka je ka ɗauko wannan Polish, ka ɗauko ta successfully. So da Polish ya kamata ka fara aiki, ka je ka me kai editing ɗin takardarka, kai kuma download ɗin takardar, sai ka yi amfani da Canva ka mai da sunan naka. To ya za ka yi? So na farko abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa Polish ɗin naka kamar haka. Idan ka taɓa Polish, kana clicking nata kamar haka, to abin da ya kamata a nan ka yi, za ka je ka ɗauko photo. Ma'ana daidai gurin nan da aka yi ce alamu ka ɗauko photo, nan gurin za ka taɓa, sai ka taɓa shi kamar haka. So sai ka je ka ɗauko ainihin waccan takardar da kake da buƙata. Kana da buƙatar wannan takardar, kana so ka yi jotting ɗinta, ma'ana kana so ka yi jotting ɗin wannan takardar, ma'ana kana so ka gyara rubutun da aka zo aka yi typing error, ma'ana ko kuma an sa ma sunan da ba shi ba, ko date ɗin da kwanakin da ba shi ba. To kai kuma baka sanya za ka yi kai ba. To abin da za ka yi a nan, sai ka bi wannan bidiyon. In ka bi wannan bidiyon, sai ka yi kamar yadda na misali, kamar yadda na maka typing, na nuna maka kamar haka. So abin da nake so in yi jotting a nan gurin ba, wannan sunan zan maka marking a nan gurin. Shi wannan sunan yanzu ba na sunana bane ba, ko kuma a'a, an rubuta min Muhammad Muhammad Bebeji. To ni kuma gaskiya ba wa sunana bane ba, ko kuma a'a, an yi typing error, ban sanya zan canja ba. To ka sanya za ka yi. So ita wannan takarda tana na a PDF fa. To za ka bar ta kama haka, sai ka zo kai plus ɗin me, kai plus ɗin photo. Inda aka ce plus ɗin photo, ka bi ne kamar zan ja haka. Zan maka misali, kaga daidai gurin da aka ce ma art ɗin nan. To kamar hakan da kai, kaga ai takardar nan tana da design, ita ba fara za a ce ba, ita ba baka ba. So idan ka ce za ka zo ka sa ta ya za ka yi kai clean ɗin wannan hoton a wannan rubutun, ma'ana ta nan gurin, ta ya za ka kai clean ɗinsa nan gurin, ta ya za ka kai clean ɗin nan gurin? Bari in maka wata ma ka gani ta ya za ka kai clean ɗin wannan abu. Misali ina so in clean ɗin wannan Muhammad Muhammad ɗin nan Bebeji. To ta ya zan yi wannan clean? Kun san me zan yi? Abin da zan yi a nan gurin, zan je gurin da aka ce add photo nan, nan gurin da aka ce add ɗin nan, sai in taɓa shi. Na taɓa shi, ina da buƙatar kenan adding ɗin wani hoto. To ba wani abu zan ɗauko ba. Misali zan je can inda hoton nan na yake, zan je inda ainihin hoton yake, daidai inda nake da shi na wannan takardar, zan sake ɗauko ta. Kada kai mamakin ga ta nan na sake ɗauko ta, ka ganta ina yawo da ita. To ka ɗan yi expanding nata, ka buɗe hannuwanka guda biyu, ka expanding nata, sai ka zo ka saita daidai gurin da aka yi rubutunta, aka rubuta ɗin nan. Misali sai ka kawo ta kamar haka, sai ka ɗan sake ɗan rufe ta ka misali, ka tabbatar da iya gurin kake so ka rufe, ka gane? Sai ka ɗan ja, misali ka ɗan buɗe ta, Ka ɗan saita ta. To bayan ka riga ka saita, ai za ka ce, to wannan ai ya riga da ya yi covering ɗin wani guri. To kar ka tada hankalinka, ka bi ni kamar me zan yi. A daidai nan gurin zan maka misali, bari in maka misali a nan gurin. Wannan alamar cleaner ce, wannan alamar ta cleaner ita za ka taɓa. Wannan inda aka rubuta erase nan, ka gane? To nan gun trash nan, nan gun za ka taɓa. Kana taɓa shi erase nan, zai baka alamar erase da kuma brush. Wannan gurin wajen brush, idan ka yi rubutu kana so ka deleting, ka goggoge. Ita kuma wannan cleaner ce, wannan cleaner ce. To wannan ba sai ka ɗauko ka taɓa ta, ta koma ita a hakan, ta kuma a blue kenan. Sai ka zo ka sa hannunka daidai inda wannan rubutun da ka zo ka ɗauko shi, sai ka zo ka dinga tattaɓa haka. Kaga in ka lura, ga ina ta cleaning ɗin gurin, ma'ana gurin na yanki jikinta, ma'ana na yanki jikinta. Zan je in yi covering ɗin daidai gurin nan, daidai gurin da yake ba sunan ba na ba ne ba. So ina cleaning ɗin gurin, ka gani? Ka gani? Ina cleaning, ina so in clean ɗin gurin gabaki ɗaya. Ina so in saita shi misali, kana gani? So kana gani, in kai cleaning ɗin gurin yadda ya duhu ma, za ka iya ka dawo baya kuma ka ainihin goge, ka ƙara buɗa shi dawo daidai. A gani nake ta cleaning, ya ga rubutun nan yana sake fitowa. To abin da zan yi, na riga na cleaning, na fara ganin rubutun da nake so in yi, in cleaning ɗin shi, ma'ana in rufe shi kuma, amma na fara buɗe shi. To kakka damu dai, ka bi abin da nake yi dai gaba gida. Ina sa hannu na ya tsona nake sa haka da brush haka. Ina shan jin taɓa inda aka sa brush ɗin nan, ina sai cin gurin rubutun da yake fitowa, yan dinga shashafa shi, zai zama mai, zai zama jikin takardar. A gani, zai zama kamar jikin takardar. In ka lura da kyau, ya bani kamar jikin takardar, sai dai gurin yayi duhu. Duk da haka abin da na bai mun yadda nake so ba. Sai in danna back daidai wannan takardar da na ɗauko, wannan nake abin nan, zan sake danna back. Wannan takardar da na ɗauko ba ta mun ba. Bari in sake zuwa in yi adding, in yanki wani gefen da yake da haske, saboda idan ka lura, bari in maka marking a nan gurin haka. Bari in maka marking daidai nan gurin misali. Kaga nan gurin yana da duhu duhu, nan kuma yana da haske. Idan ka lura kuma nan gurin haske haske ne. To kenan dole idan in yanki gurin da yake da haske, saboda in na saka gurin da yake duhu a gurin za a iya ganewa. To abin da zan yi a nan ba, ina sani zan yi maka abun yadda ko da ka san matsala. Da haka nake so in muku shi farko da har ƙarshe. Kaga na yanki gurin da na san na sa yayi duhu, kuma duhun bai ba da ma'ana ba. To daidai ina na yanka ɗazu, na yanki daidai irin nan gurin. Bari in maka mota ma'ana nan na yanka, kuma alhalin nan gurin ya fi fari, zuwa nan gurin da kaga fari ne. To kamata in yanki irin nan gurin ya kamata in yanka. To ya zan yanki gurin? Sai in zo na haka, sai in zo in taɓa art hoton da na ce zan taɓa na art nan, sai in je can ƙasa inda hoto na yake, can ƙasa inda hoton yake ba, sai in je in ɗauko ta. Idan na zo in ɗauko ta haka, zan iya buɗe hannun ɗan yi buɗa ta, in ɗan buɗa ta, sai in zo daidai gurin da na san cewar a sunan yana gurin, sai in ɗan yanka, in tabbatar da nan daidai gurin da sunan yake, sai in ƙara buɗa ta misali, sai in ƙara buɗa ga nan daidai gurin da sunan yake, sai in ɗan batta kamar haka. Zan yi amfani da brush na taɓa kamar haka. Zan zo in cleaning ɗin wannan gurin gabaki ɗaya. Ka gani? Ka gani nake ta sawa da hannuna? Ka gani? Ina so in cleaning ɗinta ta fito, ainihin takardar ta fito. Ina so ta fito yadda take. Ka tabbatar da cewa ka yi abin da nake. Ka tabbatar da cewa ka yi abin da nake yi. Kar ka yi abin da ba shi ne ba. Idan kai ba shi ba ne ba, abin zai zo ya baka kamar ce ma ya baka. Nan hannu nake ta goga. In dai ka ce ka sa cleaner, to kana saka goga hannunka, kana ta goga hannunka, rubutun da ka taɓa wannan zai fito neat. Kaga yana fitowa neat. To bari ka gani, zan yi clean ɗin gurin nan tsaf, in je ya rubuta wani sunan daban da ba shi ba. Ma'ana in canja wancan sunan kuma ya hau daidai da abin da nake so in sa a gurin. Ka gani ina ta cleaning, na koma hannu ya koma sama. Ina fito da kaga sama can rubutun yana fitowa, da baya fitowa. Kaga nan ina cleaning ɗin wani datti. Ka gani? So kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Allah ku mana subscribing, sannan ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo saboda kowa ya gani ya amfana. Ok, ina ta cleaning, ina so fito da inda ya kamata. Sai ka bi a hankali, a hankali, a hankali, kana cleaning ɗin inda ka san rubutun ya fito raɗau-raɗau, sannan kuma ka je ka fito da kai inda kake so kai ka rufe, ka tabbatar da ka rufe shi ɗin. Kaga sunan ya fara ɓata, babu ma shi yanzu, kuma na san daidai inda yake. Ina ta cleaning, ina so in zo gurin da yake, zan yi marking in saita shi ya zama daidai. Idan na rubuta sunan, kai ba za ka iya gane cewa an yi wani editing a nan ba. Kawai sunan ne a gurin, kuma shi ne muke ayi wannan, shi ake kira da jotter. To an riga da an yi rubutun nan a PDF, kuma kai ba za ka iya ka samu raw file ɗin ko kuma abin da za ka je ka gyara wannan ba. To kawai ka bi in shortly ka shi downloading ɗin wayannan application guda biyu. Bayan kai downloading ɗinsu guda biyu, Sai ka bi dokar da na bi, ma'ana ka bi hanyar da na bi, process da na bi na wannan aikin. Sai ka bi shi, ka yi shi tsaf tsaf, sai ka zana shi. Ka gani? Ina fito da rubutun da ke nan gurin, kun gani? So ka gani? Rubutun duk da yake nan gashi ya fito, amma kuma sunan nan ya ɓata. Na ɓad da shi gabaki ɗaya, na ɓad da sunan nan. Na ɓad da shi kuma ya ba da ma'ana daidai da abin da takardar take a gurin. Kai ka ce ba ma ba, ka ga daidai gurin, bari muku marking ku gani. A nan gurin ne, a daidai nan gurin. Bari in yi marking. A daidai nan gurin ai akwai sunan. Kuma kaga yanzu ya ba da kalar takardar da nake so, neat neat. Ya bani abin da nake so, daidai abin da nake so. Kuma babu komai a gurin. So ka gane? So idan ka riga da ka yi haka, ka gane? Zan nuna muku amfanin Canva ita kuma. Saboda a nan mu muna clean, za mu canja, za mu yi jotting ɗin takardar ne tukuna. To, kun gani? Mun riga da mun gama jotting ɗin wannan takarda yanzu. Mun cire suna, mun cire sunan da muke so. Mun cire suna, mun fito da duk wani abu. Ka tabbatar da cewa duk abin da ka san an rubuta, an ka abu nan nashi. Ka tabbatar da duk inda ka san da akwai rubutu, ka je ka yi cleaning ɗin shi. Idan na yi cleaning ɗin shi sosai, yawwa, ka gani nake ta cleaning duk wani inda na san da akwai rubutu, ina fito da shi yadda in an tashi an karanta a can, an karanta a nan, abin da ke a can wanda ba editing ba ya gani a nan gurin. Ka tabbatar da ka yi yadda ba za a gane ba. Don haka na ɗau lokaci nake koya maka ya za a yi ka yi wannan bidiyon, ya za ka yi ka yi jotting ɗin takarda ka ta fito raɗo-raɗo kuma exactly komai da komai, kai ka ce dama can an yi ta a haka ne. Ka gani? Na ɗau lokaci, bidiyo zai iya kai min wajen minti 15 ko 10. Ina yi, ka gani na cleaning ɗinta, babu mai barin mamaki inda sunan nan yake fa. Ka ga nan gurin, a nan sunan yake. Bari kuma in goge ku gani, bari in yi goge ku ga sunan ya fito. Bari in goge sunan ku gani. Na je na ɗauko brush yanzu, na taɓa brush, na taɓa brush. Bari nuna maka inda na taɓa brush ɗin. Ka gan shi, wannan shine brush. So bari ka gani abin mamaki. Bari in je in clean ɗin ku ga sunan ku gani a gurin. Ina brushing gurin da sunan da zai fito yanzu. Ina so in yi brushing. Zan sa cleaner. Kun gani? Kun ga abin mamaki? Na sa cleaner. Me kuka gani? Kun gani? Wonderful. Wonderful things. Me kuka gani? Ga Muhammad Muhammad Bebeji ya fito. Raɗo-raɗo a gurin, gashi kun gan shi ya fito. So kuma ina son brushing, ma'ana bari in brushing in sake mai da shi yadda yake. Wadda ba na so ya fito. Ba na so ya fito. Kun gani? Shi kaɗai ne ba na so ya fito. Muhammad Muhammad ɗin nan shi kaɗai ne ba na so ya fito. Ku kula da kyau. Gashi nan na mai da shi. Sai wasu lambobi da suke ƙasa nan zan zo in cleaning ɗin su fito ɗoro-ɗoro su kuma. Lambobin nan na kwanan wata ne. Kun gan su? To wannan dai ta hanyar da na bi ita za ka bi kai jotting ɗin takarda da aka yi ta a PDF. Sannan ina ƙara ga muku, ban yadda wani ya amfani da wannan bidiyon don ya amfani da ya cutar da wasu ba, ko kuma ya ɗauki wasu takardu ya yi wani editing na daban da zai bi wata hanya da bata dace ba. Idan kai haka, ba ni da alhaki a kai, kai kake da alhaki a kai. Don haka amfanin bidiyon ya fi rashin amfanin sa yawa, don haka na kawo shi. So tari mukan iya zuwa makaranta mu samu matsala ko a takardu, mu zo mu rasa ya zamu yi. Sai mun je mun sake kawowa, mun sake biyan kuɗi, mun yi wasu abubuwa, mun yi wani abun, wata takardar ma sai ka ga sai ka sha wahala, musamman wanda zai ke apply ɗin wani abu sun san me nake faɗa. Za su ce lallai ko sun samu hanya. So ka ga yanzu na goge. To misali yanzu me amfanin ita kuma Canva? To abin da za mu yi a nan gurin, sai in zo in taɓa nan gurin, nan daidai nan inda aka ce done ɗin nan, sai in taɓa shi kamar haka. Sai in taɓa kamar haka. Ka ga alamun wani zane ya fito ƙato, ma'ana waccan takardar na yi buɗe ta. Bari in maka marking ka gani. Ita ce ta zo tun daga nan gurin ta zagayo, ka ganta tana da koren rubutu. Sai in kawai sai in kenan in ce done. Ina zan ce done nan? Nan sai ka taɓa nan gurin kawai, ka yarda da kawai abin da ka yi hakan. Sai ka taɓa ta, sai ka taɓa kamar haka. So ka ga yayi wani juya ya saving. Takarda ta ta yi saving kamar haka. Babu suna, empty. Idan na ce zan yi amfani da wannan, a misali, In yi rubutu misali kamar sai in zo rubuta a Sadiku, Sadiku Samir, Sadiku Samir. Kawai mu bar shi haka, Kano misali, mu bar ta haka saboda Sadiku Samir Sadiku. To mu bar shi haka misali. To kaga ga rubutun can fari ko? Sai ka ɗauko shi misali, ka ɗauko rubutun, ka ɗauko shi, ka zo ka tsuke shi haka, sai ka tsuke shi haka misali, ka tsuke shi, sai ka kawo shi nan gurin, sai ka ajiye shi misali. Ai kaga rubutun nan fari ne kuma sam in ka bar shi haka bai dace da gurin ba. Ka saita shi, ka tabbatar da ka saita shi, ka saita shi haka, ka saita shi. So me ya kamata a nan gurin kai? Sai ka je ka nemi inda aka taɓa wani arrow kamar nan. Bari in yi marking ka gani. Ga wani blue blue, ma'ana kalar abun nan gurin. Sai ka je ka mai da baƙin rubutu, ka mai da rubutun baƙi. Kawai kana zuwa sai ka choosing ɗin baƙi a nan gurin, ka ɗauki baƙin rubutun da ai baƙa ce, rubutun baƙa ce. Wonderful things. Ga rubutu na koma baƙi. So amfanin Canva, duk da nan ma da akwai shi, amfanin Canva a nan gurin tana da wani abu. Ku duba da kyau fa, idan fa kai editing ɗin nan ba daidai ba fa, dole a iya gane. Akwai way da hanya da zaka bi, ko kuma in ce muku akwai wani abu da ake kira da resolution. Me ake nufi da resolution? Ma'ana shi in aka ce ma abu resolution, ma'ana yadda design color, ma'ana idan ka dubi yadda aka yi wannan rubutun, bari in yi muku marking yadda aka yi wannan rubutun na nan gurin da yadda aka yi wannan rubutun da akwai bambanci, sannan kuma da yadda aka yi wannan rubutun na nan gurin, resolution ɗinsu ba ɗaya ba ne ba. So a nan gurin za ka yi amfani da Canva ko kuma ka yi amfani da kanka, ma'ana ƙwaƙwalwar kanka, ka yi amfani da ita ka gane cewa ina ne ina resolution ɗin wannan rubutun yake, wanne ne resolution nashi. Ka tabbatar da cewa ka yi amfani da ƙwaƙwalwar kanka ka gano cewa wani rubutun da na yi ai resolution ɗinsa ba irin wannan ba ne ba. Sai ka ɗan tsuke wannan rubutun, ka ɗan tsuke, sai ka ɗan kawo shi da tabbatar da dai ka yi shi yadda zai ba da ma'ana mai ya nuna cewa da irin wannan aka yi. Kaga yanzu resolution ɗin wannan rubutun ba iri ɗaya ba ne ba, sam ba kalarsu ba ne ba, saboda ya me Sadiku Samir Sadiku Kano ɗin nan ya fito ruɗu-ruɗu, ma'ana kuma design ɗin resolution ɗin rubutun ba ɗaya ba ne ba. To ya za ka yi ka canja? Sai ka zo daidai nan gurin inda aka rubuta maka nan A ɗin nan, ma'ana sorry, sai ka zo daidai inda aka rubuta maka wannan ɗin nan, sai ka taɓa. So a nan gurin akwai inda aka zaɓi resolution na rubutu, sai inda A ɗin nan take ka taɓa ta. Kaga na taɓa A ɗin nan, ya kama resolution kala kala na rubutu. Ka gan su waɗannan kala kala na rubutu. Bari in taɓa ga, na taɓa ga can gashi yana canjawa. Ku kalli rubutun ku gani. Kaga can rubutun gashi ya ƙara canjawa. Na taɓa haka kaga ya ƙara canjawa. Na taɓa haka kaga ya ƙara canjawa. Na taɓa haka kaga ya ƙara canjawa. Na taɓa haka kaga. To abin da za ka yi ba, so kaga yanzu kamar wannan in ka bar shi a nan gurin, sai ka zo ka tsuke shi ya ɗan yi ƙarami. Kaga wannan resolution ɗin ko shi ka bari a nan gurin, ka riga da ka yi jotting ɗin takardarka successfully, ka tabbatar da cewa ka rubuta kamar haka. Idan ka bar shi a haka ma ba wanda zai maka complain. Wannan resolution ɗin zai baka abin da kake so, zai kuma baka damar ka riga ka gama aikinka a ciki. Me ya kamata ka yi? Kawai sai ka nuna wa takardarka ka, sai ka je can inda zan maka arrow haka nan gurin, ka ce save, sai ka danna save ɗin nan, sai ka danna save. Kawai za ta yi maka kamar haka. Duk a za ga advance, wannan ads ne yake hawa akan application ɗin. To in kai haka ya riga da ya gama save. So ka riga da ka yi editing da mai polish, saura kuma Canva. Ita amfanin Canva ba, tana da resolution ɗin da idan kana neman resolution da yawa a cikinta, za ka nemi yadda takarda ma za ta bata ma'ana, har takarda ma ba ta nuna cewar side by side ɗinta ba 5 by 5 by 5 by 5 ne ko 6 by 6, komai da komai tafi mai tafi Canva. To amma ita Canva tafi wannan, amma ita Canva yawanci ba ta da cleaner. In ba ka iya aiki da ita ka ƙware ba, ba za ka iya aiki da ita ba. Ya ake ana aiki da ita? Misali bara mu cire wannan, sai in cire shi. Misali bari in deleting wannan sunan, tunda dai shi muke da buƙata mu yi editing ba. To ina so in yi deleting ɗinsa, sai in yi cancel ɗinsa. Misali kawai in ce save, na yi save ɗin kamar haka. Sai in je can inda Canva ɗin take misali ba, sai in yi zan yi minimizing, sai in tafi Canva application ɗin na Canva kamar na gaya maka ka yi downloading ɗinta. Sai ka shiga kamar nan gurin, ka taɓa ta kamar haka. To in ka taɓa ta kamar haka, abin da za ka yi sai ka yi clicking kamar haka. So me ya kamace ka kai a nan gurin? Abu ɗaya ne ya kamace ka kai a nan gurin. Tunda ka zo in dai ka buɗe Canva kamar haka ba, sai ka buɗe ta, sai ka sa mata, tana da buƙatar, tana da requirement na Gmail, za ka yi kamar ka buɗe account da su, saboda ita Canva tana nan online ce ba offline ba.
Amma ita Polish za ka iya amfani da ita mai offline, ma'ana ko baka da data za ka iya amfani da ita. Amma ita Canva tana da buƙatar online. So a nan gurin in ka ja haka, kaga akwai kalar takardu da za ka yi kala kala, ko za ka yi design, ko za ka yi graphic design ne da waye. Idan ka duba ga su nan da yawa, kaga kalar su: your story, your Instagram story, your social media, your phone wallpaper. Bari mu sake dawo daga baya. Akwai creator da iri iri. To amma mutum da mai PDF muke son takarda za mu yi, a inda za mu shiga, bari in muku marking, bari in nuna muku abin da ya kamata mu shiga a nan gurin. Nan gun ya kamata mu shiga, wannan shine namu. Bari in yi marking yadda kowa zai iya gane. Ok, wannan shine flyer ɗin nan, shine tamu wannan ɗin nan. To ita za mu zo mu taɓa, muka taɓa inda aka rubuta flyer ɗin nan, players ɗin nan, sai mu zo. To a ina za ka taɓa ka fara aiki da ita? A daidai nan gurin gwa, daidai nan gurin za ka zo ka taɓa inda aka rubuta nan gurin ɗin nan. Zan yi marking a gurin nan gurin, za ka clicking ɗin hannunka. Kana taɓa ta kamar haka, za ka jira ta tana rolling. Mun riga da in ba ma so mu yi ainihin mun nemi resolution ɗin rubutu mun samu, mun yi amfani da Polish, mun nemi resolution ɗin rubutu mun samu, ba mu samu ba. To waye mai sauri mun yi saving ɗinsa a haka, ko sai mu je Canva, za mu samu a Canva. To me za ka yanzu a nan gurin? Daidai inda kai cancel ɗin nan, sai kai cancel ɗin wannan abun. So kai za ka fara aikin ka da daban kenan. To ya za ka yi ka ɗora takardar ka? Ka gani ga farin paper ya fito fari. So abin da za ka yi a nan ba, sai ka zo gurin da aka ce ma plus ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa inda aka ce ma plus ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, insha Allahu zai kawo ka kamar haka. Sai ka ce galleries, sai ka taɓa galleries kake da buƙata. A nan hoton naka yake, ma'ana a nan wancan hoton naka yake wanda za ka je ka ɗauko. In ka je ka ɗauko shi, kana ji ba? In ka ɗauko shi, ka jira, zai ɗan ɗau lokaci saboda yana amfani da data ne. Ka gane? Yana amfani da data. So abin da za a yi ba, ga takardar nan da na riga na editing, na riga na editing a can, kun gani ne amfani da Polish. Nan ba sai mun amfani da wani abu mun cire ba, a'a. Already mun riga da mun je mun yi amfani da wannan ta farkon nan. Mun riga da mun yi amfani da Polish, mun cire wancan suna a nan gurin. To kaga takardar da ta zo nan a nan, mai ta zo min a nan gurin? Sai ta zo min a ƙarama. To abin da za ka yi, ka saka hannunka left by side, aha, left and right, up and down, ma'ana ka ja ta. Ka gani haka? To sai kuma ka zo ka ja gefen ta haka. Ka dinga kana kalla kowane rubutu da kai yana fitowa, ma'ana kowane rubutu na ta ya fito. Ka gane? Ka sa ta ta zama full paper idan full paper ake da buƙata. Yadda ka san waccan ka auna ta da rula, nan ma in ka zo sai ka auna ta da rula. Ka gane? To ka ga nan takardar nan ta fito full, ga ta nan ta fito kuma, amma babu mai sunan nan dai. Tunda ne ma tare da ku, ai ba mun sake jan bidiyo mun ce a nan ma yi mu ɗauko da babu suna a nan da muke so mu jotting ba, dai nan gurin da muke so mu jotting. To ai nan gurin ma babu sunan, mun riga da mun cire shi. Ka ɗauka cewa kamar a nan ma mun cire shi. To sai mu zo inda aka yi rubutun ta, aka ce ta plus ɗin nan, daidai inda aka yi plus ɗin nan, baran taɓa maka nan gurin ba, nan gurin sai ka taɓa. Kana taɓa shi haka, sai ka zo ka rubuta, ka taɓa inda aka rubuta text, ma'ana kana so kai ka rubutun ne text. Saboda in ka nemi resolution a can gurin baka samu ba, dole in ka zo nan gurin za ka samu. To a nan gurin ka zo text ɗin, su ma suna da resolution kala kala. Ka gan su, ka gan su. Misali kawai bara mu ɗau wani ɗaya daga nan gurin. Misali bara mu ɗau wannan, sai muka ɗauke shi kamar haka. So shi wannan za ka same shi ya zo da wasu 'yan rubuce rubuce, sai ka goge, sai ka goge shi, ka rubuta abin da kake so. Misali mu rubuta Mudassir, Mudassir, sai mu sa Yusuf, Yusuf, misali Abuja kawai. Sai ka zo, sai ka dawo, sai ka ɗau rubutun haka. Gashi nan gurin, sai ka ɗauke shi ka kawo shi daidai nan gurin. Sai ka zo ka tsuke shi misali. Ka tabbatar da ka yi shi yadda zai ba da ma'ana. Kar ka yi shi yadda zai zo ya baka, ya ɓata maka aiki. Ka tabbatar da cewa ka yi shi yadda zai ba da ma'ana. Misali bari mu cire tun da ya yi tsayi da yawa, sunan ya yi tsayi da yawa. Bari mu maida shi ƙarami. Yawwa. Sai mu zo mu kawo shi nan gurin. Sai mu aje shi haka. To ka ga yanzu mun yi jotting mun saka shi a nan gurin. To a nan gurin ma idan ka zo, ka tabbatar da cewa ka samu resolution. Idan ina maganar resolution, ma'ana design, ko kuma in ce ma kamanceceniya. Me kamanceceniya? Resolution ɗin ya kasance feature ɗin rubutun da aka yi a cikin paper ya zama mai ɗaya da wannan rubutun da za ka yi. Me feature? Ai sometimes za ka ga wani resolution ƙato ne, wani kalar rubutun da aka yi wani yana da girma yana ƙarami, yana da girma yana ƙarami. To kai ma sai ka yi shi. A nan gurin sai ka zo daidai inda aka rubuta abun nan ɗin nan, A ɗin nan, bari in maka marking. Bari in maka marking ga inda ga wata alama A, kamar yadda muku misali a can ga wata A a nan gurin. Shine color. So idan ka taɓa shi kamar haka, Za ka zo akwai colour da in yana da baƙi ne, in ja ne ma, in yayi shuɗi shuɗi, in baƙi ne dilin, in wane ne, in rubutun kamar haka dai. Ka ga misali kamar kalar takardar ne, kalar waye, kana taɓa ka dinga kallon rubutun, kaga yana iya caccanjawa. Saboda idan rubutun ya kasance kalar takarda ake da shi a jiki, to kai ma fa dole ka nemi kalar takardar ka saka a ciki. In ka nemi kalar takardar ka saka, yanzu ka ga wannan rubutun da muka nemo kalar takardar muka saka a ciki, sai rubutun ya bada ma'ana, sai ya kawo ya bada ma'ana a ciki. To dai haka zaka bi a wannan bidiyon ka nemi abin da kake da buƙata ka yi. Da haka nake cewa sai kun ji ni a bidiyo na gaba. See me for next time.